Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 21, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Abu Turab da ya saki baki yana kallon Sadiq ya ce, "Hakan ya yi kyau, a ina kai karatu ne?" Sadiq ya ɗan yi shiru ya shafa sajensa, sai kuma ya ce, "Ni ba na son a dinga magana a kan inda na yi karatu, saboda ni gaba ɗaya a Abuja na yi karatu, yayin da abokaina gaba ɗaya suka fita ƙasashen waje." Dariya sosai Abu Turab ya ce, "To kai saboda me?" Sadiq ya buɗe ido ya ce, "Wai Abba ne ya ce kar na zama tero in ji shi." Abu Turab bai kuma cewa komai ba, sai dai danna dariyarsa kawai yake. Can dai ya ce, "To yanzu za ku je taro gwamna ɗin ne?" Sadiq ya ce, "A'a, bari kawai in je in shaida ɗaurin auren abokina." Abu Turab ya yi murmushi ya ce, "To shi kenan, na gode." Sadiq ya ce, "Yanzu dai ni bari in ƙarasa Kedi in samo mana fararen shaddoji, ko ya ka gani?" Dariya Abu Turab ya yi bai ce komai ba. Sadiq ya ce, "Rubuta min lambar ka, zan kira ka idan na taho. Saboda yanzu idan na kunna waya za su iya sake biyo bayanmu." Gun direba suka karɓi biro, Abu Turab ya rubuta masa namba sannan ya ba shi ATM ɗinsa ya ce, "Sai ka ciro min 100,000 sadakin da zan ba da." Daga haka ya rubuta masa PIN ɗin a bayan lambar shi. Sadiq ya karɓi takardar ya ce, "Kar ka damu, ni ba sai na karɓa ba, gudunmawa ta kenan da zan baka, zan biya maka sadakin." Abu Turab ya buɗe ido sai kuma ya yi dariya ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Allah ya bar mu tare." Sadiq ya sosa kai ya ce, "Kuma Allah ya shirye mu ba." Abu Turab na dariya ya ce, "Eh, haka ne, amin." Daga haka ya sauka mai motar ya wuce da Sadiq. Abu Turab na sauka ya kalli agogonsa, ya ga ɗaya saura, hakan ya sa ya nufi masallaci don yin azahar. Wani gun mai shago ya zauna, bayan ya fito yana jiran Sadiq, sai kusan 2 Sadiq ya kira shi ya ce yana bakin titi, shi yana ina? Fitowa Abu Turab ya suka haɗu, Sadiq ya ce, "Muna so yanzu mu kama hotel don ka shirya." Hotel da ke nan kusa suka nufa. Abu Turab na gama shiryawa ya kira mijin Anti Maryam ya sanar da shi zai taho, sannan suka ɗau mashin zuwa gidan mai gari. Suna isa gidan mai gari suka sauka. A daidai ƙofar gidan Abu Turab ya ƙare wa gun kallo ya fito da 500 da ke aljihunsa ya miƙa wa masu mashin ɗin. Tuni Sadiq ya nufi tabarmar da ke shimfiɗe a ƙofar gidan da mutane a kai. Abu Turab ya bi bayansa, sai a sannan ya ga mijin Anti Maryam zaune cikin mutanen. Kallo ɗaya ya yi musu ya gano waye mai garin ganin irin shigar da ya yi. Sadiq ya zauna kan tabarmar ya gaida su gaba ɗaya. Abu Turab ma ya zauna duk ya gaishe su. Mai gari ne ya yi gyaran murya ya ce, "To da wa za a ɗaura auren cikinsu?" Mijin Anti Maryam ya nuna masa Abu Turab. Mai gari ya ce, "Ya sunan shi?" Nan ma mijin Anti Maryam ya ba da amsa. Mai gari ya ce, "Masha Allah, Malam Aminu ya yi min bayanin komai Aliyu. Na kuma ji tausayin ku ainun, amma ina son ka sani in har aka ɗaura auren nan ka cuci yarinyar nan ko ka ci amanarta ko da sau ɗaya ne, tamkar ka ci amanar musulunci ne, albarkacin Islama. Ka yi ƙoƙarin ganin ka riƙe ta da amana Aliyu. Abu na biyu, kada ka tilasta ta ce sai ta yi addininka, ka bari ta yi hakan don kanta. Kai dai iyakar ƙoƙarinka wajen nuna mata shi fa musulunci addini ne mai sauƙi. Halayyarka gare ta da irin zamantakewar da za ka yi da ita shi zai nuna mata hakan, ba sai ka fito ɓaro-ɓaro ka dinga faɗa mata ba. Duk da addininku ya sha bamban, ta yarda ta baro iyayenta ta biyo ka. Don haka idan ka cuce ta ko da sau ɗaya ne, to Allah ma sai ya mata sakayya kuma ba zai barka ba. Ita kuma Allah ya mata rahama da gane menene musulunci har ta yi sha'awar dawowa cikinmu. Ni zan zama waliyinka insha Allah, shi kuma Malam Aminu zai zama nata waliyin. Mun kuma yanke sadakinta a kan 50,000. Duk jikin Abu Turab ya yi sanyi, hakan ya sa bai iya ɗagowa ya kalle su ba. Maminsa ce ta faɗo masa, to haka za a ɗaura masa auren mahaifiyarsa ba ta sani ba, ba tare da ta sa masa albarka ba, irin yadda mami ta ci buri a kan aurensa a ce za a yi yanzu ba ta sani ba. Tunanin hakan ya sauko masa da mugun sanyin jiki, duk ya ga gaba ɗaya bai kyauta mata ba. Sadiq ne ya ƙirgo 50,000 kamar jira yake ya ajiye masu. Nan take aka ɗaura auren Aliyu da Samha a kan sadakin da aka bayar. Har lokacin Abu Turab bai iya ɗago kansa da ya Da ya ji ya yi masa nauyi ba. Malam Aminu ya jawo ledar goronsa da alawa ya buɗe ya shiga rarrabawa mutane da ke zaune a gun, ana ta sawa auren albarka. Ganin shirin da Abu Turab ya yi yawa, Sadiq ya taɓo sa sa'an nan ya ɗago da sauri, murmushi ya ƙirƙira cikin sanyin murya ya ce, Allah ya bani ikon riƙe ta a bisa koyarwar addinina, ya kuma taya ni fahimtar da ita gaskiya da wuri. Duk aka amsa da amin. Ba su wani jima ba suka miƙe gaba ɗaya har da Malam Aminu suka yi wa mai gari da sauran mutanen godiya sannan suka wuce. Malam Aminu ya ce, yanzu za ku je can gun antin tata tana son ganin ku wai? Tana son ganin ku wai, amma ba gida za ku same ta ba, sai mu je in raka ku inda za ku same ta. Har suka isa gidan Malam Aminu nasiha yake ta yi wa Abu Turab akan kada ya bari Sama ta yi ta dana sanin amincewa da shi da ta yi. Ya dinga nuna masa kada ya manta ita kaɗai ce a wajen iyayenta, babu irin jin daɗin da ba a shayar da ita ba a rayuwa, babu gatan da bata samu ba daga kan iyayen nata har kan 'yan uwa, amma lokaci ɗaya ta yarda ta amince da shi ta guji nata iyayen. Kada ya bari wata ran maganganun da mahaifiyarta ke yawan yi na cewa ai musulmai ba su da alƙawari ba su da amana ya zamanto gaskiya. Gwanda ka nuna mata ƙarya take, babu abin da ya kai musulunci gaskiya da riƙon amana. Ka nuna mata kuma musulunci rahama ne. Abu Turab bai iya ce masa komai ba, kansa kawai a ƙasa, sai Sadiq da ke ta cewa wannan gaskiya ne. Zaune suka tadda Anti Maryam tsakar gidan, uwar ɗakinta bayan an musu izinin shigowa. Nan dai Malam Aminu ya yi musu sallama don zai koma gun harkokinsa, ya bar su daga su sai Anti Maryam da uwar ɗakinta Hajiya Salamatu. Cikin sanyin murya Anti Maryam ta ce, Aliyu, kai musulmi ne, ni musulma ce. Mun san daidai kuma mun san ba daidai ba na addininmu, don haka kar ka ƙyale 'yata ta yi nadama a kan aurenka da ta yi a matsayin musulmi. Samanta ita kaɗai ce a wajen yayana, don haka kar ka cuci rayuwarta, idan ka ci amanarta tamkar ka ci amanar addininmu ne. Tana magana ne hawaye cike a idonta, Abu Turab ya kasa kallonta. Hajiya Salamatu ta ce, ina jin ta faɗa maka duk abin da ya kamata ɗan nan, kar ka ba mu kunya ka riƙe ta amana. Allah kuma ya kawo sassauci cikin lamarin ya huci zuciyar iyayenku, sai ka ga ta dalilin haka Allah ya dawo da iyayenta hanya madaidaiciya. Ita kuma ina mata fatan amsar kalmar shahada nan ba da daɗewa ba. Sai dai hakan zai faru ne idan ka riƙe ta bisa koyarwar addinin Musulunci, sai ka ga ko don kanta abin ya burge ta. A hankali Abu Turab ya ce, insha Allah. Anti Maryam ta ce, to yanzu kuma ina kuka nufa? Abu Turab ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, ƙila mu koma Gombe, can ya fi kwanciyar hankali anti. Cikin sanyin murya Anti Maryam ta ce, to Allah ya sa hakan da alkhairi. Idan babansa Asiya ya yarda, sai in bi ku in ga inda kuke. Ya ɗan yi murmushi ya ce, to Allah ya sa ya yarda anti. Hajiya Salamatu ta ce, to yanzu ina ita Rebekan take? Abu Turab ya ce, Zaria muka kai ta ni da abokina. Anti Maryam ta ce, gunwa a Zaria? Abu Turab ya ce, gidan su yarinyar da zai aura ya sa muka kai ta. Murmushi kawai Sadiq ya yi. Hajiya Salamatu ta ce, to dama ina son ita ma mu zauna da ita ne. Sai dai kuma dawowanta nan da hatsari sosai. Ƙanwata na Zaria, ko gobe sai mu je can da Maryam ku kai mu gidan da take. Abu Turab ya ce, to Allah ya kai mu. Anti Maryam ta ce, shikenan Aliyu, Allah Ubangiji ya haɗa kanku, ya baka ikon riƙon amana. Za ku iya tafiya. Sadiq ne ya yi musu godiya sannan Abu Turab duk suka miƙe. Sadiq ya ciro sauran 50,000 ɗin ya ajiye a gabansu ya ce, ga wannan babu yawa anti. Babu yanda Anti Maryam da Hajiya Salamatu ba su yi ba a kan su tafi da kuɗinsu, amma ba su ɗauka ba suka fita. Samun mashin bai musu wahala ba a ƙofar gidan. Suna isa titi Sadiq ya ce, ya ne friend, na ga gaba ɗaya mood ɗinka ya canja. Ko ba ka cikin farin ciki ne da ka mallake ta yanzu? Cikin sanyin murya Abu Turab ya ce, Sadiq, Maimon kawai nake tunawa, ka ga bata san komai ba akan haka. Ka ga ban fita haƙƙinta ba, ban mata adalci ba, shi yasa gaba ɗaya na zauna cikin damuwa. Daga haka ya nemi gu ya zauna ya riƙe kansa. Sadiq ya durƙusa gabansa ya ce, kana buƙatar addu'ar ta kaga kuma kana buƙatar ta sa maka albarka. Ɗago kai Abu Turab ya lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa ya kasa cewa komai. Sadiq ya ce, ni zan baka shawara. Why not da ba za ka je Kano ba?
In ya so sai ku haɗu da ita a ɓoye, sai ka yi mata bayanin komai. Uwa uwa ce ai, za ta fahimce ka. Shiru Abu Turab ya yi kuma ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, gaskiya hakan zan yi friend. Zan je gidan sister ɗinta sai mu haɗu a can insha Allah. But amma yanzu ina cikin busy. Amma kuma ina so mu je tare." Sadiq ya shafa kansa bai ce komai ba, sai kuma ya ce, "To shi kenan, ba damuwa, za mu je ɗin." Abu Turab ya miƙe ya ce, "Na gode da wannan taimakon da kake min." Sadiq ya ce, "Za mu fara zuwa Zaria kenan." Abu Turab ya ce, "No, mu tafi Kanon kawai. Amma kafin haka ina son na canja kaya." Boutique suka nufa suka sayi ƙananan kaya da pickup, sannan suka koma hotel ɗin da suka yi lodge. Suna gama shiryawa suka fito suka samu mota zuwa Kano. Sai kusan ƙarfe 3:30 suka shigo Kano. Suna fitowa daga park Abu Turab ya sa pickup ɗinsa yanda in dai ba durƙusawa kai ba, ba lallai ba ne ka ga fuskar shi. Sadiq ya yi dariya ya ce, "Saboda tsaro, ba don tsoro ba." Dariya Abu Turab ya yi ya ce, "Eh, tabbas haka ne, kai ma ka ɗaura naka." Sadiq ya ɗaura cap ɗin shi shi ma. A daidaita sahu suka ɗauka da zai kai su har Nasarawa. Ba su suka isa gidan Hajiya Mariya ba sai kusan 4:30. Suka sauka a sahun suka ba shi kuɗinsa. Lokaci ɗaya gaban Abu Turab ya shiga faɗuwa. Daga cikin pickup ɗin ya dinga surveying unguwar kafin ya ƙwanƙwasa gate ɗin, mai gadi ya buɗe masa. Ya ɗaga hular kansa suka gaisa ya mayar, sannan suka shiga gidan da Sadiq. Babban falon small mom ɗin tasa ya nufa. Mai aiki ta buɗe masu ƙofa. Bayan sun danna bell suka shiga falon suka zauna. Ta wuce sama don kiran Hajiya Mariya. Abu Turab ya kalli Sadiq ya ce, "Ka san me?" Sadiq ya girgiza masa kai a hankali. Ya ce, "Gaba ɗaya ni fa a tsorace nake." Sadiq ya ce, "Kar ka ji komai, babu abin da zai faru insha Allah. Mu da muka san Allah na tare da mu." Saukowar Hajiya Mariya ya sa ya yi shiru. Ta ƙaraso falon tana kallon su, gaba ɗaya duk bata gane fuskarsa ba. Amma fa ta gane Abu Turab ne. Shi kam ya ƙi kallon inda take har sai da ta iso gaban shi, a hankali ta ce, "Aliyu." Ɗago kai ya cire cap ɗin kansa ɓoye. Ya kasa ɓoye ta kasa ɓoye farin cikin da ta yi. Ya miƙe ya rungume ta yana murmushi ya ce, "Sweet mom." Ɗago kansa ta yi, lokaci ɗaya farin ciki ya cika ta. Ta ga ya rame ba kaɗan ba, sai haskensa da kenan kawai. Shafa kansa ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Daga ina kake, Aliyu?" Komawa baya ya nuna mata Sadiq ya ce, "Ga babban abokina na yanzu kuma ɗan uwana." Kallon Sadiq Hajiya Mariya can, ta yi murmushi ta nufe shi, sannan ta ce, "Welcome son, kai ne ɗan gidan Kanal Ishaq ko?" Sadiq ya yi ƙasa da kai ya gaishe ta, ta amsa har lokacin murmushi ɗauke a fuskarta. Can ta kalli Abu Turab ta ce, "Aliyu, daga ina kuke?" Ya ɗan shafa kai a hankali ya ce, "Kaduna, mom." Dawowa kai kusa da shi ta zauna da damuwa ta ce, "Aliyu, ina yarinyar take?" Ya ce, "Mom, tana Kaduna." Shiru tai tana kallonsa, can ta miƙe ta nufi firij ta ɗauko musu ruwa da drinks ta ajiye musu. Kamar Abu Turab jira yake, ya ɗau exotic drink ya buɗe ya kai baki ya sha iya wanda zai sha ya ajiye sauran. Hajiya Mariya sai kallonsa take. Jingina ya a jikinta cikin sanyin murya ya ce, "Mom, mami na fa?" Hajiya Mariya ta yi shiru har sai da ya kalle ta sannan ta ce, "Tana gida Aliyu, fushi take da kai." Da sauri ya ce, "Please ki kira ta ta zo nan mom, na zo ne saboda ita." Ta girgiza kai ta ce, "Gaskiya ba zan yarda ta zo ba. Saboda abbanku na gida yanzu haka." Da damuwa ya ce, "Please mom, ki lallaɓa min ita ta zo in ganta ko zan ji daɗi." Hajiya Mariya bata ce komai ba, can ta ce, "To ita yarinyar gun wa ka barta?" Ya ce, "Sun haɗu da antinta." Hajiya Mariya ta buɗe ido ta ce, "Haba. Sai aka yi yaya kenan?" Ya langaɓar da kai ya ce, "Musulma ce antin nata, mijinta kuma ya bani shawarar aurenta kawai. Ɗazu aka ɗaura auren ma." Miƙewa Hajiya Mariya ta tana kallonsa da mamaki ta ce, "Aliyu." A sanyaye ya ce, "Ba ni da wani zaɓi ne da ya wuce haka momi. Ina son ta ne shi yasa na taho gun mami na roƙi gafararta saboda na san na ɓata mata. But ba laifina ba ne momi." Riƙe kansa ya lumshe ido. Hajiya Mariya bata kuma cewa komai ba. Ya sauko ƙasa a hankali ya durƙusa a gwiwoyinsa. "Please ki kira min ita mom." Hajiya Mariya ta zauna a gefen kujera ta yi tagumi bata ce komai ba. Sadiq ya zauna ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Mom, please ki yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi." Bata kuma cewa komai ba. Ta miƙe ta nufi ɗaki. Sadiq ya kalle shi ya ce, Za ta kira mana ita insha Allah, kar ka damu. Hajiya Mariya na isa bedroom ɗinta ta ɗau wayarta ta zauna a gefen gado. Ta yi dialing ɗin lambar yayarta ta kai wayar kunne. Mami da ke ɗakin Abban Abu Turab tana gyara masa press ɗin shi. Kuma yana zaune a ɗakin yana kan resting chair. Idonsa sanye da gilas yana duba newspaper da bai samu ya duba ba. Kallon wayarta da ke ajiye gefen gado ta yi yana ring. Ta isa gun wayar ta ɗauka, ganin Mariya ce ta kai kunne haɗe da sallama. Daga ɗaya ɓangaren Hajiya Mariya ta ce, "Ina yini yaya?" Mami ta ce, "Lafiya lau Mariya, ya gidan?" Hajiya Mariya ta ce, "Alhamdulillah, ya su Ramla?" Mami ta ce, "Lafiyar su ƙalau. Sun je ma salon." Hajiya Mariya ta ɗan yi shiru har sai da Mami ta ce hello, sannan a hankali ta ce, "Yaya Aliyu na nan gidan, idan Kanal bai gida ki daure ki taho don Allah." Mami bata san lokacin da ta zauna a gefen gado ba lokaci ɗaya. Duk ta yi sanyi ta kasa cewa komai. Abba dai kallonta kawai yake ta gefen idonsa da ke cikin gilas yana lura da ita. Jin shirin da Mami ta yi ya sa cikin sanyin murya Hajiya Mariya ta ce, "Kin yi shiru yaya?" Mami ta saci kallon Abba da ya saurin ɗauke idonsa ya mayar kan newspaper ɗin hannun shi. Katse wayar ta yi ta ajiye. A hankali ta ce, "Ba jinki nake ba Mariya." Miƙewa ta yi ta ci gaba da abin da take, sai dai da ganin ta ka san hankalinta ba ma kan abin da take. Kallonta kawai Abba yake ta gilas. Hajiya Mariya ta kalli wayarta jin yayarta ta katse, duk jikinta ya yi sanyi. Ta kuma dialing ɗin lambar, juyowa Mami ta yi da sauri jin ƙarar wayar kuma. Suka haɗa ido da Abba, ta ƙarasa ta ɗauka, ta kai kunne ta ce, "Mariya, ba jinki nake ba, ki bari an jima sai ki kira. Network ne gaba ɗaya yake fluctuating." Daga haka ta katse wayar ta ci gaba da abin da take. Tana gamawa ta ɗau wayarta ta ce, "Yallaɓai, bari in je in fara shirin girkin dinner." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Okay." Daga haka ta nufi ƙofa, ya bi ta da ido har ta fita. Mami na isa ɗakinta ta kulle ƙofa ta shiga kiran ƙanwar tata. Hajiya Mariya da take zuba masu Aliyu abinci ta miƙe ta ɗau wayar ta jin ringing. Tana ganin yayarta ce da sauri ta ɗaga ta nufi ɗaki. Mami ta ce, "Mariya, kika ce Aliyu na gidanki?" Ta ce, "Eh yaya, ki daure ki taho don Allah." Mami ta yi shiru sai kuma cikin sanyin murya ta ce, "Kanal na gida." Hajiya Mariya ta buɗe ido ta ce, "To ki bari kar ki zo yaya, ko zuwa gobe ne sai ki samu inda kika ce masa zaki. Sai ki san inda za ki ce mai zaki. Na san za su kwana ne ma." Mami ta ji kamar ko yanzu Aliyu na iya guduwa kuma ta girgiza kai da sauri ta ce, "Zan san yadda zan fito Mariya." Daga haka ta katse wayar. Rasa abin da yi ta yi. Ta kusan minti 5 a tsaye kafin ta fita. Ɗakin mai gidan nata ta nufa, ta gansa a tsaye kusa da windo, waya a kare a kunnensa, bai cire wayar ba. Sai dai ba magana yake ba har ta ƙaraso ya ce, ta ce, "Yallaɓai, na mance ban gaya maka ba. Nama ya ƙare balle kuma ba a kawo wani ba, yanzu ko wanda za a yi amfani da shi ma babu." Ya katse wayar kunnensa ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Ya ce, "Zan fita da mota yanzu in siyo wanda za a yi amfani da shi. Tunda yaran ba sa nan kuma direba na can tare da su Abba." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "To shi kenan, ga ATM can sai ki siyo har na amfanin gobe, idan ya so zuwa jibi sai a kawo maku." Ta ce, "To shi kenan, ko za mu je tare?" Girgiza kai yayi ya ce, "Zan yi baƙi ne, ke dai ki siyo min ginger powder da na tea kawai." Ta ce, "To shi kenan." Daga haka ta nufi ƙofa. Ya ce, "ATM card ɗin fa?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Akwai cash a hannuna." Binta ya da ido har ta fita daga ɗakin. Makullin mota kawai ta ɗauka a ɗakin. Bayan ta saka hijab ta fita ta ɗau mota ta bar gidan. Ta windo Abba ke kallon ta har ta ƙure masa. Ɗan murmushi yayi ya sake curtain ɗin labulen kawai. A hankali Mami ke driving ɗin, gaba ɗaya ta rasa dalilin da ya sa hankalinta ya ƙi kwanciya tun da ta bar gidan. Fakin ta yi ta kafa ma sitiyarin motar ido kamar mai nazari. Amma gaba ɗaya sai ta ji wani iri, ta ce ma Kanal za ta fita lokaci ɗaya ya bar ta, sannan shi mutum ne da bai son sai abu ya ƙare a gaya masa, sai ga shi yau ko canja fuska bai yi ba. Girgiza kai ta yi ta ɗau wayarta ta shiga kiran Hajiya Mariya, tana ɗauka cikin sanyin murya ta ce, "Mariya, ina tunanin Kanal ya gano ni tun da na fito gida hankalina ya ƙi kwanciya, kuma ya san kin kira ni. Aliyu ya bar gidan nan."
Amma kuma kafin ya fita ya miki alƙawarin ba zai tafi ba, don Allah kar ya tafi. Hajiya Mariya da hankalinta gaba ɗaya ya tashi ta ce, To yaya, na san ba zai tafi ba, ba ku haɗu ba. Daga haka ta katse wayar ta fito falo da sauri tana kallon Abu Turab ta ce, Aliyu, Mami ta kira yanzu, kamar Abba ya gano kiran da na yi mata. Don haka yanzu ya kamata ku tafi. Ko rufe baki ba ta yi ba Abu Turab ya miƙe kamar wanda aka tsikara, haka ma Sadiq. Hajiya Mariya ta ce, amma don Allah don Annabi Aliyu kar ka wuce. Ta ce ka yi mata alƙawari. Cap ɗinsa ya ɗauka ya ce, ba zan tafi ba ban ga Mami ba ai, za mu yi waya mom. Daga haka ya ja hannun Sadiq suka fice, ta bi su da ido a sanye. Abu Turab bai yarda sun bi main road ba. Suka canja hanya daga shi har Sadiq ɗin gaba ɗaya a tsorace suke, ba su zarce ko ina ba sai wani local hotel. Mami na kiran Hajiya Mariya da dama kasuwa kawai ta wuce ta siya abin da za ta siya, ba ta yi mamakin rashin ganin mai gidan nata a gida ba. Da yake su Ramla sun dawo, su ta haɗa da girkin tunda masu girkin ba sa nan, ta wuce ɗakinta kawai. Ko minti 15 ba a yi da fitan su Aliyu ba, mai gadi ya zo yana bubbuga ƙofa. Hajiya Mariya ta zauna ta rabka tagumi a falon, ta miƙe da sauri ta ɗau hijab ta isa ƙofar ta buɗe. Ganin yanayin mai gadin ta ce, lafiya Suleiman? Ya ce, Hajiya ba lafiya ba, sojoji ne birjik a bakin gate. Wai kuma gidan nan suka zo za su shiga. Nan da nan Hajiya Mariya ta haɗe rai ta ce, sai ka ce musu me? Ya ce, ban samu damar magana ba sai ne na yi nan a guje. Tsit ya yi ganin sojojin sun shigo suna tahowa balcony, wasu kuma sun zaga baya, wasu na tsaye daga gate. Hajiya Mariya ta wani murtuke fuska ganin Abban Abu Turab don shi ne a gaba. Gabanta ya isa ya ce, ki ban namban mai gidanki, mun shigo masa gida ba da izini ba. Ta ce, ko me ya janyo hakan? Ya ce, za ki sani nan ba da daɗewa ba. Ba su hanya su shiga. Ta girgiza kai ta ce, babu wannan zancen Abban Ramla, ya za ku shigo min gida haka? Ina matsayin matar aure mai gidana bai nan. Wannan ko ni na ce Aliyu ya bar gida da 'yar mutane sai haka. Ni wallahi ina ganin mutuncinka a matsayinka na mijin yayata. Banda haka babu abin da zai sa na ci gaba da ɗaukan wannan cin fuskar haka. Wayarta ta latsa a fusace ta kira Mami. Mami na ɗaga ta ce, yaya ki yi haƙuri, amma gaskiya ba na son wannan abin da Abban su Ramla ke yi min. Duk faɗin Kano ya rasa wacce zai ce zai dinga zargi a kan barin Aliyu gida sai ni. A kan wane dalili zai kwaso min bariki guda na sojoji su shigo min gida ko mai gidana bai sani ba? Mami daina sauraron ta bata ce komai ba, sai dai ita ma gaba ɗaya ranta ya yi mugun ɓaci. Katse wayar ta yi ta ce, to sai ku shigo ku fiddo da Aliyu. Daga haka ta fice fu ta bar musu gidan gaba ɗaya. Hakan bai hana Abba ya sa an duba masa gidan ciki da bai ba, amma babu Aliyu, babu alamarsa. Sai bayan magariba ya koma gida, har lokacin kuma zuciyarsa ta kasa yarda cewar Aliyu bai je gidan Hajiya Mariya ba. Har ƙarfe 9 Mami bata je fat ɗinsa ba, abinci ma su Ramla ta sa suka kai masa tunda suke ba ta taɓa yi masa irin haka ba. Da ya so sharewa, amma kawai ya tashi ya tafi cikin ɗakin nata. Tsaye a bakin ƙofa ya ce, Hajara, ba ki ji dawowata ba ne? Ta ce, gaskiya kam don na bayar ma tare da Aliyu za ku dawo gidan nan yau. Ɗan murmushi ya juya ya fita daga ɗakin ya bar ta a nan. Bayan magariba Aliyu na kwance Sadiq ya kira Zainab. Ba su jima suna waya ba ya ce ta ba Samha wayar. Tana miƙa mata ya kalli Abu Turab ya miƙa masa wayar ya ce, your wife. Miƙewa zaune Abu Turab ya karɓi wayar. Sadiq ya miƙe ya ce, bari na je na samo mana abin da za mu ci. Daga haka ya fita. Abu Turab ya kalli sikirin ɗin wayar jin shiru ya ga har lokacin ba a katse ba. A hankali ya ce, Assalamu alaikum, duk da ya san ba daidai ba ne don ba amsa za ta yi ba. Salma da ke zaune a ɗakin tare da Zainab da ƙanwarta ta sunkuyar da kai bata ce komai ba. Murmushi Zainab ta yi ta miƙe ta fita, Hafsa ta bi bayanta. Abu Turab ya san tana jin sa, hakan ya sa ya yi shiru shi ma. Jin shirin ya sa cikin sanyin murya ta ce, ina yini? Ya langaɓar da kai ya ce, baki amsa sallama ta ba my wife. Murmushi ta yi kamar yana ganin ta. Ta amsa sallama ya zaro ido ya ce, Hakan nake so, ya kike? Ta ce lafiya lau. Ya ce amma ba kya jin daɗin zaman nan ko? Gyaɗa masa kai ta yi kamar yana ganin ta, ta ce eh. Ya ce to shi kenan. Ya jikin naki? Ta ce da sauƙi. Ɗan shiru ya yi kafin ya ce kin ci abinci kuwa? Ta ce mun ci yanzu. Ya lumshe ido ya ce to ya yi kyau. Wannan haka yake, yanzu fa kin zama tawa. Bata ce komai ba don bata gane abin da yake nufi ba. Ya ce an ɗaura mana auren ɗazu. Ɗago kai ta yi da sauri ta yi shiru, lokaci ɗaya mood ɗinta ya canja. A hankali ya ce Samha. Nan ma bata ce komai ba. Ya ce na san kina ji na. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce ban gane ba ne. Ya ce yanzu ai kin zama matata insha Allahu. Ta ce ta yaya? ‘Yar dariya ya ce zan yi miki bayani yadda za ki gane idan na zo. Bata kuma ce masa komai ba. Ya so ya ce mata yana Kano amma ya fasa don bai son ɗaga mata hankali. Ya ce gobe zan zo idan Allah ya yarda, kin ji baby na? To kawai ta ce masa. Ya ce kin sha magungunan ki kuwa? Ta ce na sha. Ya ce to ya yi kyau. Ya yi kyau. Good night. Zan yi isha yanzu ni ma sai na kwanta. Ya kuma yi mata sai da safe ya katse wayar. Washe gari shi ya kira Hajiya Mariya, nan ta gaya masa inda za su je, wato gidan wata ƙawarta. Ƙarfe 11 suka isa gidan, suka tarar har ta je gidan tana jiran su. Bayan sun gaisa yake tambayar ta mami fa? Ta ce tana hanya. Yanzu na kira ta, kun karya kuwa? Ya gyaɗa mata kai ya ce mun yi break mom. Sai kusan 12 mami ta iso gidan. Da yake tun kwanaki 2 da suka wuce ta ce ma Kanan za ta fita, da wannan excuse ɗin ta fito, yana bacci ma ta baro gidan. Tunda Abu Turab ya ji shigowarta gabansa ya shiga faɗuwa. Sadiq kam kallonta yake yi don ya san ta shekaru da dama da suka wuce. Ta ƙaraso falon tana kallon Abu Turab fuska a ɗaure. Ba tare da ya kalle ta ba ya miƙe tsaye, duk jikinsa ya yi sanyi sosai. Ƙarasawa ya yi gabanta ya rungume ta. Duk yadda ta so ta hana shi hakan ya kasawa ta yi. Ji ta yi duk wani baƙin ciki da ta shiga ya fara yayewa a zuciyarta. Ɗan nata a jikinta. A hankali ta ji ƙarfin halin janye shi a jikinta, ya durƙusa a ƙasan gwiwoyinsa ya haɗe kansa da ƙafafuwanta. Ya ce Momi, don Allah ki yafe min, na san na yi disappointing ɗinki. Tuni hawaye ya kawo idonta, ta durƙusa gabansa ta ce saboda me ka zaɓi wannan rayuwar ko da yaushe? Me yasa kake yin haka Haidar? Me yasa baka son farin ciki na? Me yasa baka jin daɗi idan baka sa ni a cikin matsala ba? Bai iya ɗago kansa ba, miƙewa Sadiq ya fice daga falon don bai ma son ganin abubuwan da suke faruwa da mahaifiyarsa ko da yaushe. Abu Turab kan bai iya ɗago kansa ba jin furucinta. Jin hawayensa a ƙafarta ta ɗago sa tana kallon fuskarsa tun bayan tasowarsa ya ce yau tun bayan tasowarsa yau ce rana ta biyu da ta kuma ganin yana hawaye. Ta dake ta ce daga ina kake Aliyu? Ya sunkuyar da kansa ya yi a hankali ya ce daga Kaduna. Ji ta yi kamar ita ma ta fara hawayen ganin irin ramar da ya yi. Wannan wane irin so ne Aliyu yake ma yarinyar nan haka har yake neman halaka kanshi? Hannunsa ta kamo cikin sanyin murya ta ce ina yarinyar take Ali? Sai a sannan ya kalli ƙwayar idonta ya ga damuwa ƙarara a cikinsu. Ya lumshe ido cikin rawan murya ya ce ki yafe min please mami, saboda fushinki gare ni shi ne babban masifa. Na tuba mami. Mami ta ce ce maka na yi ina yarinyar mutane, ina ka kai ta? Ita kam Hajiya Mariya tagumi ta yi. Haka ƙawarta ta take zaune kawai suna kallon su. Abu Turab ya kalli small mom ɗin tasa sannan ya sunkuyar da kai cikin sanyin murya ya ce Momi tana Kaduna. Mami ta ɗago kansa tana kallon shi ta ce to in har na isa da kai ka koma yanzu ka maido ta. Ya ɗaura fuska a kanta hawaye na sauko masa cikin sanyin murya ya ce don Allah Momi kar ki ce min haka mami, wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba, ki min rai, ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Jikin mami ne ya yi sanyi, ta ɗaga kai tana kallon Hajiya Mariya, tuni hawaye ya kawo idonta ta ce to me kake nufi da mu Aliyu? Ya kake son mu yi maka? Wannan wace masifa ce ta same ka? Da ƙyar ya ce mami ba masifa ba ce, son ta kawai nake yi tsakani da Allah. Mami da hawaye ya shiga sako mata ta ce waye kake tunanin zai barka ka aure ta Aliyu? Abbanka ko Yakumbo ko kuma iyayenta? Girgiza mata kai ya shiga har lokacin kansa na jikinta. A hankali ya ce mami addu'ar ki gare ni shine zai bani goyon baya.
Kaf duniyan nan inda baki goyi bayana ba, to na san ba wanda zai goyi bayana. Shiru Mami ta yi, hakan ya sa ya ɗago kansa da ya jajir yana kallon ta. Tausayin ɗan nata ne ya ɗan buge ta. Wanda hakan ya sa hawayenta ya ƙi tsayawa. Hajiya Mariya miƙewa ta ita ma hawayen a idonta ta bar wajen. Rungume ta ya cikin rawar murya ya ce, "Mami, ni ban san irin son da nake yi mata ba." Shafa kansa Mami ta ce, "Ai so ba hauka ba ne son. Yarinyar nan ba muharramarka ba ce, amma kake zaune da ita a gida ɗaya, ka mance koyarwar addininka." Ya girgiza kai ya ce, "Mami, na yi ƙoƙarin gujewa wannan abun. Na saɓa wa Ubangijina, shi ya sa ma yanzu ba ma tare. Kuma Mami," kasa ƙarasawa ya yi don bai san yadda za ta ɗau zancen ba. Ta ɗago kansa tana kallon ƙwayar idonsa ta ce, "Kuma me?" Sauke idanuwansa ƙasa ya yi a hankali ya ce, "Yanzu matata ce ai." Kallonsa Mami take ko ƙiftawa babu. Can ta yi ƙarfin halin cewa, "Ta yaya?" Cikin sanyin murya ya ce, "Ɗazu mijin ƙanwar Abbanta ya sa aka ɗaura auren. Su musulmai ne." Mami ba ta iya ce masa komai ba, sai dai wasu sabbin hawaye ne ke sauko mata. Haɗe kansa ya kuma yi da ƙafarta, shi ma hawayen na sauko mashi. Da ƙyar ta ce, "Aliyu, har za a ɗaura maka aure ban sani ba, ba tare da izininmu ba." Ya girgiza kai ya ce, "Ki yafe mini. Kar ki yi fushi da ni. Kullum hankalina ba a kwance yake ba, amma idan kin ce in sake ta." Shiru ya yi sai kuma cikin ƙarfin hali ya ce, "Sai in sake ta. Wannan ba wani abu ba ne, amma na san da son ta zan bar duniyan nan. Allah ne ya jarabce ni Mami. Na san tun tasowata nake sa ku magana, amma kin san Mami, tun da nake ko abokaina ma gaba ɗaya ko Kirista babu, ban taɓa shigowa gida da wani wanda ba musulmi ba. Saboda ni ma ba na son su, sai ga shi lokaci ɗaya Allah ya jarrabe ni da son ta a duniyan nan." Hawaye yake sosai, jikin Mami ya yi sanyi sosai, ita ma hawayen take ta ce, "Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi Aliyu, na yafe maka. Dama ni ba ka yi min komai ba. Allah Ubangiji ya haɗa kanku, ita kuma Allah ya yi mata rahama, Allah ya sassauta lamarin ya huci zuciyar abbanka." Rungume Mami ya yi ya ma rasa abin da zai ce mata. Ƙawar Hajiya Mariya da ke zaune ita ma ta ci nata kukan, tana murmushi ta ce, "To yaushe za a kawo mana amaryar?" Ali kallon ta ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Idan Allah ya yarda." Mami na share fuskarta ta ce, "Ku fara shirin barin garin nan yanzu." Daga haka ta miƙe tana kallon Hajiya Farida da ke zaune ta ce, "Ki kira min Mariya don Allah." Hajiya Farida ta ce, "Ki shiga, tana cikin ɗaki Mami." Ɗakin Mami ta nufa. Hajiya Farida ta ce, "Allah ya sanya alkhairi Ali. Ka yi ƙoƙarin kyautata mata yadda za ta yi sha'awar addininmu don kanta. Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba ya huci zuciyar iyayenku." Bai iya ya ɗago kansa ba ya ce, "Amin Mom, na gode." Ba a ɗau lokaci ba Hajiya Mariya suka fito da Mami. Hajiya Mariya ta ƙarasa gabansa ta zauna ta ce, "Idan Allah ya yarda zan zo inda kuke son. Allah ya ba da zaman lafiya. Amma kada ka cuce ta Ali." Sunkuyar da kai yayi bai iya cewa komai ba. Balkoni Mami ta nufa ta samu Sadiq a zaune. Yana ganin ta ya ƙasa da kai ya ce, "Umma, ina yini?" Murmushi ta ta ce, "Kai ma ka ƙi girma har yanzu ko Abubakar? Ka biye wa Aliyu kuna wa junanku fitina gun mahaifanku ko?" Bai ɗago kai ba illa murmushi kawai da yake. Ta ce, "Allah Ubangiji ya shirya mun ku gaba ɗaya." Sai kusan ƙarfe 2 Abu Turab ya fara shirin barin Kano. Mami ta kuma yi masa nasiha sosai. Ta ɗau ATM card ɗinta ta bashi, duk jikinta a sanyaye sai ta ji kamar kar ya tafi. Sosai ya ji daɗi ya rungume Hajiya Mariya. Ita ce ta kai sa.